A wannan rana, mai girma kwamishinan yaɗa labarai da al'amuran cikin gida na jihar Kano, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, ya kai ziyara zuwa gidan rediyon manoma na Himma. Wannan ziyara ta mai girma kwamishinan yaɗa labarai ziyara ce ta haɗa danƙon zumunci tare da ƙulla alaƙa tsakanin gidajen rediyo masu zaman kansu na jihar Kano da ma'aikatar yaɗa labarai da al'amuran cikin gida ta jihar Kano. A jawabinsa, shugaban tashar ta Himma Rediyo, gidan rediyo manoma, Ismail Yusuf Bakwarari, ya nuna godiyarsa ga Allah da godiya ga kwamishinan yaɗa labarai da al'amuran cikin gida na jihar Kano, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, bisa nuna karamci na wannan ziyara da ya kawo.
Hakika babu abin da zan ce a wannan rana sai dai in godiya da Allah akan karrama ni da yayi, domin ba tun yau yake karrama ni ba. Makasudin zuwan kwamishina wannan guri, ko ban san zuciyarsa ba, ya yi hangen cewar akwai al'umma da za su amfana da wani abu da wannan tashar ta zo da shi. Shine wanda ya zo ya yi wa ma'aikatan yaɗa labarai ƙungiya, ya kuma sa musu kuɗi, ya ce su ci gaba da amfana. To waɗannan abubuwan, idan za ka samu wanda ya amsa sunan bajet ɗin gwamna, to kwamishina Waiya shine ya zo ya human capital development. Wannan human capital development ɗin ina ganin yana da alaƙa da abin da isa ya zo wannan guri, saboda yana ganin cewar yanzu duka noman nan shine ya kamata a riƙe, kuma ga wata tasha wadda ɗansa ɗan gidansa Allah ya bashi, to ya zai zo al'umma su amfana? Na farko, a wayar da kan al'umma kan yadda za su koma gona, a wayar da kan manoma kan yadda za su bunƙasa noma.
A jawabinsa, mai girma kwamishinan yaɗa labarai da lamuran cikin gida na jihar Kano, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, ya yaba wa shugaban wannan tasha, Ismail Yusuf Makwarari.
Yau a nan inda muke zaune, ba wanda zai iya cewa ba a gidan gwamnati muke ba a yadda ginin yake. Ba wanda zai ce akan hanyar wani ƙaramar hukuma muke. Tunanin da aka yi na buɗe wannan gidan rediyo ba ƙaramin hangen nesa ba ne, kuma waɗanda suka yi wannan tunanin, mamallakan wannan wajen, ina amfani da wannan dama na gode musu a madadin gwamnatin jihar Kano. Duk wanda yake a nan, ina son tabbatar masa, in dai yayi haƙuri, to ya kirawo kansa a layin masu kuɗi irin su Dangote nan gaba kaɗan. Ka ɗau hanya ta arziki, ba ƙaramin alheri ba ne wannan. Kuma dama duk wani arziki wala yana gona. Akwai abubuwa da dama da federal government ta yi introducing tun wancan lokacin na abin da ya shafi harkar noma, amma da dama mutanenmu ba su da wayewa na me ma irin waɗannan policy ɗin suke ciki. Wasu mutane da suke cin gajiyar abin, suke cin amfanin abin. To ina fatan Rediyo Himma za ta yi amfani da tsari na investigative journalism na ta binciko irin waɗannan policy ɗin da ake da su a federal government, sannan me tasirantuwarsu a nan, sai mu ga yadda za mu yi haɗin gwiwa da ku wajen wayar da kan mutane akan irin waɗancan policy ɗin da kuma policy ɗin da ake da su a gwamnati, a nan gwamnatin jiha, na wanda yake taimaka wajen bunƙasa harkar noma, yadda mutane za su san da su kuma za su san ya ake gudanar da abubuwa. Za mu yi ƙoƙari ta hanyar wayar da kai mu da ku, mu ga yadda za mu jawo mutane kusa da gwamnati, musamman akan abin da ya shafi harkoki na noma. Ni kuma na yadda zan samar da wani teburi tsakanin ni da ku kai tsaye, yadda ku dinga bani bayanai irin waɗannan, ni kuma bayanan da na ji kai tsaye, ni kuma zan dinga ƙoƙarin ingiza wa kwamishina na harkokin noma kai tsaye, ni da shi muna tura wa mai girma gamna don ya kalla, ya ga abubuwa da ake faɗe, kuma ya ga me zai iya yi a kai da umarnin da zai bayar a kai.
Bayan kammala tattaunawar, shugaban tashar Himma Rediyo, Ismail Yusuf Makwarari, ya yaba wa mai girma kwamishinan yaɗa labarai da al'amuran cikin gida na jihar Kano tare da bashi kyautar zabi.